Sai tambayar malami na gaba yana tambayar wai shin wannan doka da shugabannin Nijar suke so su kawo ma 'yan ƙasa na zancen kiran sallah, hana kiran sallah a masallatai da kuma ƙayyade iyali, wato hana haifuwa da sa idanu akan magidanta, wai gwargwadon abin da za ka samu gwargwadon abin da gwamnati za ta bari ka aihu. Ya ce wai ko wannan shari'ar musulunci ta yarda da shi? A to da fari dai abin da muke gaya maka, ai ba shari'ar musuluncin ba ce ta ɗora su da kansu shugabannin ƙasashen, daga shugaban ƙasa har ƙasa ba wanda shari'ar musulunci ta ɗora, domin dukkan su ana amfani ne da constitution a nan Nijar da sauran ƙasashe, duka constitution ne ake amfani da shi. Shi kuma constitution ba ayoyin doka ne na Alƙur'ani ba. To kaga wannan zai nuna maka cewa mutumin da ya hau mulki wato akan constitution, doka ta bature, to ba lallai ba ne ya kawo maka da abin da musulunci zai yi maraba da shi. Ba lallai ba ne ya kawo maka abin da musulunci zai yarda da shi, abin da musulunci zai yi na'am da shi. Saboda haka wannan abubuwa da suka kawo, ai ko kafuran da suka kirkiri irin wannan ƙayyade iyali, irin su Namaruzu, irin su Fir'auna, ai ko su dai sun tabbatar da cewa abin da suka yi ko da dai ba musuluncin ba ne, su da kansu sun san cewa abu ne wanda ba mai kyau ba. Domin Fir'auna fa daga wannan bugun ƙasan da bokaye suka yi, suka ce mishi mauludun yuladu fi bani Isra'ila yakunu sababan lizawali mulkika. Suka ce mashi lallai wani yaro za a haifa a cikin banu Isra'ila kuma zai zamo dalilin wato rugujewar mulkinka. To Fir'auna sai ya shiga yankan bayan Allah, yara ƙanana matasa, yana yanka su, yana yanka su. Yaran da aka riga aka haifa tun wannan lokaci kamin a buga ƙasa a gaya wa Fir'auna, sai da ya yanka yaro wato a ɗiflu a ɗafal, sai da ya yanka a ɗafal wato yara ƙanana, sai da ya yanka wajen 90,000. Sannan kuma daga nan ya ce to yaran da aka haifa sabbin aihuwa a duba duk inda adda namiji to a kama shi a yanka shi, kuma sai da ya yanka 20,000. Kaga ya yanka 110,000 kenan, 110,000. To amma lisanul ilahiyya tukallimul fir'aun wa huwa la yadri. Harshe na mulki, harshen Ubangiji yana magana da Fir'auna, yana ce mishi inna hazal maulud, wannan yaron da kake jin tsoro kake yankan bayan Allah a kan shi, saturabbihi fi baitik wa ala firashik wa anta tud'imuhu, zaka rene shi a cikin gidanka, zai kwanta a kan shimfiɗarka, kai zaka yi mashi komai, kuma lallai shi ɗin dai ne wanda kake jin tsoro, shi zai zamo dalilin gushewar mulkinka. Saboda me? Saboda wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamina. Duk abin da kuke so, abin da duk filan ɗin da kuka yi, sai in Allah ya ga daman zartar da shi kana ya zartu. To Fir'auna ya yi duk abubuwan da yake, ya yanka jirajirai da yara 110,000, amma sai ga wanda yake tsoron a cikin gidan shi ya rayu, a cikin gidan ya tashi, wato shi ya rene shi, shi ya bashi abin da yake so, kuma gashi ya dawo, abin da Allah ya gaya mashi ya tabbata. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa da shugaban ƙasa da sauran dukkan wasu masu mulki su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Aihuwa kuma a nan jamhuriyar Nijar ba a yi ɗa, ba a yi uwar da ta duka ta haifi wani ɗa wanda zai ƙayyade aihuwa ba, babu shi, wallahi babu, babu. Mu abin da muke gaya wa duniya kenan, babu wani ɗa wanda uwarsa ta duka ta haife shi wanda zai ƙayyade wa mutane aihuwa a nan ƙasar dai, a nan ƙasar babu shi. Saboda aihuwa ta Allah ce, kuma shi Allah duk ɗan da ya ga daman ya bullo a duniya, wallahi tallahi sai ya bullo, duk dabarunka sai ya bullo, wallahi duk dabarunka sai ya bullo. Magana ta gaba, magana ta kusan ƙarshe shine su kula da wani abu guda. Mutumin da bai iya ƙayyade mutuwa to bai isa kuma ya ƙayyade aihuwa ba. Kai da baka iya ƙayyade mutuwa to baka isa ka ƙayyade aihuwa ba. Idan akwai dabaru gare ka to biyun duk ka ƙayyade su, ka ƙayyade mutuwa sannan ka ƙayyade aihuwa. Amma muddin baka iya ƙayyade mutuwa to kuma baka isa ka ƙayyade aihuwa ba, baka isa ba. Saboda haka wannan hannunka mai sanda ne, wannan hannunka mai sanda ne. Wannan doka sunanta zane bisa ruwa, aikin banza ne, ba kuma za mu yarda da ita ba. In dukkaninmu za mu kare gaba ɗaya, wallahi ba za mu yarda da ita ba. Saboda doka ce wadda ta saba shari'a, doka ce wadda kwata-kwata doka ce ta fara'ina.
Doka ce ta Fir'auna, doka ce ta Namaruzu, doka ce irin ta kafuran da, arnan da, wanda sun yi mulkin su, yanzu kuma sai tarihi. Kamar yadda su ma wa'innan suke ganin suna da ƙarhi, su ma wata rana sai labari, wata rana sai labari. Al-isharatu takfi lil aqil, nuni ya ishi mai hankali. Saboda haka wannan doka da suka kawo ba ta da alaka da musulunci kwata-kwata. Doka ce tsinanniyar doka, wanda ya yarda da ita kuma tsinanne ne, wanda yake ƙoƙarin sa hannu akan wannan doka tsinanne ne. Kuma za mu yi ta addu'a, duk wanda yake goyon bayan wannan doka din, to Allah ya nuna mana ƙarshen sa, Allah ya nuna mana ƙarshen sa. Babu ko shakka ba mu yarda da ita ba. Yan uwa musulmi na duniya kuma suna tir da wannan doka. Musulunci da kanshi yana tir da wannan doka. Idan gaskiya ne ana ƙoƙarin ɗabbaƙa ta, to Allah ya nuna mana ƙarshen mutumin da yake so ya kawo mana cikas a wajen gudanar da addininmu na musulunci. Saboda haka dole mu a kula, dole mu a kiyaye wannan doka. Musulunci bai yarda da ita ba, musulmi kuma ba su karɓe ta ba. Kuma muna so mu nuna musu cewa arnan dama da suka yi nasu mulki, su ma sun wuce, kuma sun yi fiye da abin da suka yi, sun wuce, yanzu sai labari. Balantana su 'yan kusa da ko ka shekara da yawa ba ka wuce shekara 100, kuma ba akan mulki ba ma. To Fir'auna, wasu malaman sun yi bayanin shekarun shi 400 akan mulki. Kamin ya hau mulkin nan kuma ya daɗe yana tsiya a cikin duniya. A taƙaice da ya yi wajen shekara 600. Yanzu dan Allah dan Annabi, ina Fir'auna? Ba sai labari ba? To kai ma kuma haka zaka zo, kai ma haka zaka zo, kai ma haka zaka zo. Kuma cin amanar da 'yan siyasa suke mana shine, lokacin da za su zo kamfani neman mutane, ba su cewa mutane ga manufofinmu na gaskiya wanda suka kunsa na munahuci a cikin zukatansu, ba su gaya wa mutane. Yanzu dan Allah, wannan dokar da ake so a bullo mana da ita, lokacin su suka je kamfai sun gaya mana cewa za su bullo da maganan kayyade iyali da kuma hana kiran sallah da sauransu? Ai ba su gaya mana wannan ba. To kaga wannan ɗaya kenan daga cikin rukunan siyasa na cin amana. Saboda haka wannan amma daina zancen wai ko shari'ar musulunci ce ko wane ne, a'a, hatta mutumin da ya yarda da wannan doka, to musulunci ya kore shi, ba shi ba addinin musulunci. Saboda haka Allah ya kiyaye, Allah ya raba mu da maciya amana. Duk mutumin da zai kawo mana cikas a addinin mu na musulunci, to Allah subhanahu wataala ya nuna mana bayan shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.